Kuma Allah Ta'ala kullum iya tare da wanda aka zalunta ne. Kullum wanda aka zalunta, ko da bai da addini, in ya roki Allah, Allah yana amsa masa. Idan yau kana musulmi sai ka samu wani wanda bai da addini, ba abun da yake bautawa, sai ka zalunce shi, sai ya ce Allah ya isa, karfa ka ɗauka Allah zai barka dan kai kana sallah kana azumi. A'a, duk wanda aka zalunta, fiyayyen halitta ya ce ko fajiri ne ko mutumin banza ne, ya ce Allah ya isa, Allah yana bin kadon haƙƙinsa. To balle kuma wanda aka zalunta ya zama mai imani ne. Shi yasa duk abin da za ka yi a duniya, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunce shi. Kar ka kuskura ka bar addu'a ta mazlum ta faɗi a kanka, kai kaffa kaffa, tana da abun tsoro, musamman wanda aka zalunta mai rauni, ko tsoho ko tsohuwa ko yaro ƙarami ko maraya ko talakan da bai da kowa, bai da galihu sai Allah. Mai rauni, addu'arsa abun tsoro ne an taɓa haƙƙinsa. Amma in baka taɓa haƙƙinsa ba kuma fa, kawai don son banza ya addu'a a kanka, Allah ba zai amsa ba. Don Allah Ta'ala kuma baya taimakan azzalimi, don wanda zai addu'a mai muni.